Na rantsi da Allah, wanda duk kasan ya yabi annabi a duniya, masoya ba makiya ba ke masoya, wallahi an tada alkiyama sai sun yi da na sani. Ai ba a san shi ba. To amma a ranar za a buɗe maka, a nuna maka waye shi. Duk wanda ka san yayi wani hidima kan ma'aiki, wallahi sai yayi nadama, ya ce a'a, dama abin haka yake. To su waɗanda suka taɓa darajarsa ko suka tauye shi, wallahi ba mai ci musu kala, da kansu za su kama hanya su shiga jahannama.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, ya sayyidil awwalin wal akhirin, ya shugaban na farko da na ƙarshe, illa rahmatan lil alamin. Kadai shine sako, sai dan ka zama rahama ga halittun Allah gaba ɗaya. In an ce al'alamu, ana nufin kullu ma siwa Allah. Duk wanda ba Allah ba to alamu. To annabi ya Allah ya aiko mana shi ya zama mana rahama, shine huwa rahmatul muhdatu lil kauni kulli. Rahama ce da Allah ya yi mana kyauta da ita. Allah, mun gode da wannan garabasa da wannan kyauta da kama. Kul, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad, inna ma yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Kalman kul, yadda su malaman tafsiri suke cewa, duk kada an ce kul cikin Qur'ani, to lamiri akwai annabi Muhammad a cikin. Akwai wani abu da ake son ka fitar da shi, kai ishtiqaqi, ka fitar da wannan abin cikin kul, gaya musu. To wa zai gai daga Allah? In an gai, sai wa zai gai? Sai annabi Muhammad. Da ka inda ka ji kul, to umarni ne ake gaya musu. To ka gaya musu annama innama yuha ilayya. Ka kalma innama tufidul hasr al mutlaq, kididdige abu ne take. Innama yuha ilayya, kadai ni wahayi ne aka yo mini. Annama ilahukum ilahun wahid, ubangijin ku ubangiji ne ɗaya. Fa hal antum muslimun, cewa ku za ku mika wuya akan wannan muqabila lima yuha ilayya? Za ku iya mika wuya kan abin da Allah ya bani wahayi kansa, cewa mu yadda Allah shi kaɗai ne, babu abokin tarayya ga Allah? Fa in tawallau, idan kuka bada baya, an zalika, daga wannan, fa qul azantukum ala sawa, yace to hakika na sanar da ku akan wannan al'amari. Halun min al-fa'ili wal maf'ul, ay mustawina fi ilmi, wato na sanar da ku ga abin da Allah madaukakin sarki ya umurce ni in sanar da ku. Wa in adari a qaribun am ba'idun ma tu'adun, amma abin da Allah ya yi alkawari zai zo ma waɗanda suke ƙaryatawa, kusa abin yake ko nesa, Allah madaukakin sarki ya bar maka sani. Min al'azabi, na daga wato narko kenan. Akwai alwa'd wal wa'id. Alwa'd alkawari na samun rahama, wal wa'id.
Da kuma kyacewa na samun azaba. Ita wal qiyamati al-mutanzilatu alayhi wa inna ma ya'lamuhu Allah. Innahu, cewa ci ta'ala madaukakin sarki, ya alamul jahra min al-qawl, ya san abin da kuke bayyanawa na zance, wal fi'l, da aiki, min kuma da gare ku, min ghairikum, da ma waɗansu, wa ya'lamu ma taktumun, kuma Allah ya san abin da kowa ya koyi a rayuwarsa. Wannan shine abin da zaka fahimta, la tataharraku dharra illa bi idnihi. Wato kiyashi bata isa ta motsa ba sai Allah ya bata izini. Babu wani ganyen icce a kowane gari da ya isa ya iya motsawa haka, wallahi sai Allah ya bashi izini. Wala ratabin wala yabisin illa huwa fi kitabin mubin. Ganyen nan danye ne ko busasshe ne, face yana cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya kididdige shi, ya san shi, ya bashi lokaci, lokacin sai kuma ya tashi aiki. Sarki ya tabbata ga Allah, sarki ya tabbata ga Allah. To shine Ubangiji subhanahu wataala ke cewa wa in adari la Allah wa ya'lamu ma taktumun. Allah ya san abin da kuka ɓoye, abin da kuke faɗa a fili da abin da kuke ɓoyewa a bayyane, a wajen Allah duk ɗaya ne, wani da gaske. Wato Allah ya san abin da yake zahiri da baɗi. Wannan kuma yana daga cikin ƙa'idodin tauhidi. Idan ka koma cikin littafin Risala na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahmatullahi alaihi, duk ya kawo mana wannan daga cikin bayi wanda yake gaya mana yadda abubuwa suke. Zai gaya maka al-imanu yazidu wa yanqus. Imani ma wannan da ka gani yana karuwa kuma yana raguwa. Yazidu bi ziyadati al-a'mali salihah wa yanqusu bi nuqsaniha. Imani yana karuwa da sabacin ƙara ayyuka na ƙwarai, kuma yana tawaya da sabacin tawaye ayyuka na ƙwarai. Wa in adari la'allahu fitnatun lakum. Wa in adari, ai cewa la adari, ban sani ba, ban sani ba, la'allahu fitnatun lakum, wannan abu jarrabawa ce gare ku, li yura kaifa san'ukum, dan Allah ya ga ya za ku aikata. Wa mata'un ila hin, ai wa mata'un, ai tamatta'u bihi ila hin, da za ku iya jin daɗi da shi zuwa ɗan wani lokaci, ai ilan qida'i ajalikum, zuwa ƙarshen ajali da Allah ya rubuta muku. Wa hadha muqabilun lil awwali al mutarajji bila Allah, wa laysa thani mahallan lit taraji. Na farkon an kawo shi la Allah na taraji, shi kuma na biyu din ba muhalli ba ne na taraji, zai koma muhalli ne na istifham. Na'am. Qul rabbi hukum bil haqq. Qul ana karanta shi da kuma ana karanta shi da qala. Qala rabbi hukum bil haqq. Ya Ubangiji, wato ya Ubangiji, ihkum, kai hukunci, baini wa bainal mukazzibin, tsakanina da masu karyatawa, bil haqqi, da gaskiya. Ai masu karyatawa cewa wannan azaba da muke cewa wanda ya sako ba za a zai ba, ba su yadda ba, ƙarya ce, suna ƙaryata. To Allah kai mana hukunci na gaskiya tsakanin mu da su. Wa rabbuna ar-rahmanul musta'an ala ma tasifun. Ubangijin mu shine ar-rahman, wato shine sarki maganin jinkai, al-musta'an ala ma tasifun. Muna neman taimakonsa kuma muna neman kariyansa daga abin da kuke siffanta shi da shi, wawaye da kuma masu karyatawa. Min kadhibikum ala Allah fi qawlikum, wato cikin ƙaryar da kuke ma Allah a cikin zantuttukan ku kuke ce ittakhadtum walada, wai Allah yana da ɗa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Kaga sun yi ma Allah ƙarya, suka ce ittakhadtum walada, wai Allah ya riƙi ɗa. Wa alayya, haka annabi ya ce kuma ƙaryar da kuke yi fi qaulikum, a kaina kuma kuke cewa sahiru, wai annabi mai sihiri ne. Wa alal qur'an, da kuma ƙaryar da kuke akan alqur'ani, kuke cewa fi qaulikum, cikin faɗan ku cewa hadal qur'ani shi'ru, wannan qur'anin waƙa ne. Kaga duk wannan kalmomi ne na ƙarya, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Waɗannan maƙaryata ne tatattu. Allah Ubangiji ya tsare mu da ƙarya. Wannan aya ita ce ƙarshen wannan sura, Suratul Anbiya. To a yau za mu yi ɗauraya. An kammala wanki sai a yi ɗauraya, daga an yi ɗauraya kuma sai a yi yayyafa, sai a kai wajen guga. Daga an kai wajen guga kuma sai a dawo kuma a yi maganar ɗaukar kaya ana sa. Kwarai da gaske. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Na'am, wannan aya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mun fara tattaunawa akan ta, kuma tattaunawa kan wannan aya kamar yadda kowa ya sani ba zai kare ba, sai dai ka yi abin da za ka yi. Kamar yadda muka ce a cikin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yanzu haka mun fidda hadisi 313 adadin mursalin, ka ko ƙwaya ɗaya ba mu karanta ba. Waɗannan hadisan, rahimallahu Yusuf Nabhani. Yusuf Nabhani shi ya kawo waɗannan hadisan a cikin littafinsa mai suna Wasa'ilul Wusuli ila Shama'ilir Rasul.
Ya fitar da abin da ake cewa jawami'ul kalim, maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam mukhtasar. Maganganun Annabi duka zaka isko allazi qalla lafzuhu wa kasura bayanu. In Annabi ya faɗi kalma ɗaya, to za a samu masana da su yi talabtun raƙuma, ana faɗi, ana ɗiba, ana rubutawa, amma kuma ba a ƙare fassara kalma ɗaya ba ta manzon Allah. Don haka shi bai wanda Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane taku, a kowane ɓangare, to sai ka isko baiwan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta saba da kowace irin baiwa da subhanahu wata'ala yake yi ma 'yan adam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koma basharun ne la kal bashar, basharun ne la kal bashar. Kai ka san da kai da Annabi ba ɗaya kuke ba. Wannan ba sai an gaya maka ba, kai ka sani. Ba da Annabi ba, ko da malamin ka ba ɗaya kuke ba, ballantane kuma da shugabanka, ballantane kuma da wasu mulaka na duniya. Abin da duk ya shafi janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to jama'a, maganan ba wai magana ba ce ta wasa, maganan wuta ce da aljanna. Wallahi ba a wasa cikin haƙƙin Rasulullahi. Abin da duk ya shafi haƙƙin ma'aiki, to wajibi ne ka tsaya tsayin daka kaga ka kwankwance wannan abin, dan babban natija shine ya zamo Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara maka ranar alkiyama subhanahu wata'ala ya kalle ka ya ce inna hadha kana sa'aykum wa kana sa'aykum mashkura. Ko Allah ya kalle ka filin alkiyama ya ce la tasriba alaikum al-yau yaghfiru Allahu lakum. Wanda duk ya ji wannan kalmar filin alkiyama, to shikenan, shi ga farin ciki ya tabbata gare shi ƙwarai da gaske. Wanda kuma ya ji akasin haka, to sai a ce shi kan ahallahu baitul bila wa manzilil kafari hala wa mawridis safari ula wa lahikil muttaba. Da haka ya zama cikin fa ya hasara man daga wa man ta'adda wa daga wa shadda niranil waga li madma'in aw madma'in. Ka hura wutan bala'i kan dan abin da za a baka samanan kalilan, a ce za ka iya rufe hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za ka iya ba. Kuma kar ku mance, tun kafin a aiko Annabi ake safarar dukiya ana son a rufe manzon Allah gaba ɗaya, a shafe addininsa, a rufe shi, a manta ma an taɓa yinsa. Allah ne ke gaya mana yuriduna an yudfi'u nurallah.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Barakallahu fi. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim, suna nufin su kashe hasken Allah da bakunansu. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a koyaushe shi yayinsa ake, yayinsa bai karewa, sai dai in nan sun lafa nan kuma su daga abin, haka zai ci gaba da zuwa har ila yawmil qiyamah. Kuma Annabi mai mutane da yawa, shi Annabi ba na mutum guda ba ne. Duk abin da ka ɗebo in dai ya dace da shari'a, to Annabi na maraba da kai ƙwarai da gaske. Ta wannan ɓangare in ka ɗebo, ta wannan ɓangare, to amma dai a hidin da ake shine duk abin da za ka ɗebo in ya shafi janibin ma'aiki, su to kai ta tsantsan. An tambayi Ibn al-Arabi al-Hatimi, me yasa ka yi rubuce-rubuce da yawa a littattafai amma baka taɓa yin littafi ka yi rubutu kan yabon manzon Allah? Me ya faru? Ya ce gaskiya ne. Ya ce abin da ya sa na yi nazari ne, abin da ya sa ban ce komi kan ma'aiki. Ya ce wallahi da na kalla na ga duk abin da zan faɗa kan Annabi rage shi ne. Kuma baka san haka ba kai kanka, sai an je filin alkiyama. Na rantse da Allah, wanda duk ka san ya yabi Annabi a duniya, masoya ba makiya ba nake magana, masoya, wallahi an tada alkiyama sai sun yi da na sani. Ai ba a san shi ba. To amma a ranar za a buɗe maka a nuna maka waye shi. Duk wanda ka san yayi wani hidima kan ma'aiki, wallahi sai yayi nadama, ya ce a'a, dama abin haka yake. To su waɗanda suka taɓa darajarsa ko suka tauye shi, wallahi ba mai ce musu kala, da kansu za su kama hanya su shiga jahannama. Wallahi su da kansu za su shiga wuta, saboda su ma sun tabbatar sun cancanta su shiga wuta. Shi yasa magabata da suka san waye Annabi, abin da duk ya shafi janibin ma'aiki, suka ga taka tsantsan suke yi da shi, taka tsantsan suke yi. Ka diba ka ga in an tafi yaƙi, in za a dawo daga yaƙi sai a fito tarbon Annabi da kuma jama'an da suka tafi yaƙi. To akwai yaƙin da ake ce ma yaƙin Uhudu. Yaƙin Uhudu a Madina aka yi shi.
Ka san su sahabban Annabi humul jibalu, fasal anhum masajimahum ma zara aminhum fi kulli mutadin. Ka ji wani kwatance da Imam Bukhari yake, ya ce humul jibalu, ya ce sahabban Annabi kamar dutsen kwatarkwashi ne. Kana saman jirgin sama kawai sai ka faɗo saman dutsen kwatarkwashi. Da Allah akwai sauƙi? Ko kana zaune a gidanka kawai sai dutsen kwatarkwashi faɗo a kanka, akwai sauƙi? Yace to sahabban Annabi haka suke, in ka faɗo musu suna gida ba daɗi, in kuma ka bari suka same ka a gidan ma ba daɗi. Shi ne ke cewa fasal Hunaina wa sal Badaran wa sal Uhud sulu hatafin lahum adha min al-wahm al-mutir bila humra ba'da ma waladat min al-ida kullu muswaddin min al-lam. Da ka an ce wal katibina bi sumri al-khadd ma tarakat aqlamuhum harfa jismin ghayru ma'lum, sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan sahabbai sun nuna mana waye Annabi, kuma sun san shi, sun san matsayinsa. Ita wannan mata ana ce mata Ummu Fulan, haka ake ce mata Ummu Fulan. An dawo daga yaƙin Uhud. Yaƙin Uhudu, jama'a kun san da yadda aka yi yaƙin Uhudu. Yaƙi ne da aka yi a Madina. Wannan yaƙin yana daga cikin wato wasu abubuwa na miza. Duk mai hankali wallahi ya taka tsantsan da taba Annabi Muhammad. Yaƙi ne aka tunkaro za a tumɓuke Madinan gaba ɗayanta. Mala'ika Jibrilu zai gaya wa Annabi sallallahu sai aka fita. In an ce yaƙin Uhudu, kaga yaƙin Madina. Madina, Uhudu a ina take? A Madina take. To a wannan yaƙin da aka je na Uhudu ba a sha da daɗi ba. Akwai wani dutse a nan Uhudu da ana ce masa Jabal Ruma, dutsen maharba. Sai Annabi ya ɗora sahabbai wajen su 36 ko da bakwai, ya ce ku tsaya a nan, an ci nasara ba a ci nasara ba, kar wanda ya sauko daga nan wurin. Shikenan suka tsaya, ana can ana gumurzun yaƙi. A kai yaƙi ƙofar rago aka samu. A wannan ƙofar ragon da aka samu, su sahabban Annabi sai suka ɗauka a an ci nasara. A kai su kafirai sun ƙofar rago. A cikin sahabban nan 37 ko da shida da Annabi ya aza a nan, sai ga 19 cikin 19 fa ne suka gangaro, suka gangaro ƙasa, suna ganin kamar an kai ƙarshen yaƙi, bari a kwashe ganima kar abin ya tuzar. Ai wannan sauko wanda suka yi, kaga sun saba wa umarnin Annabi. An gano nan? Wal yahdhar alladhina yukhalifun.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ne da kansa yake cewa fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amri, masu saba ma umarnin Annabi su dan jira, an tusibahum fitna, akwai fitina da za ta same su, aw yusibahum azabun alim. Wannan magana kadiba kaga wannan waƙiya da ta faru kan sahabban sa, gangaro wannan da mutum 19 suka yi, sai ga abin ya jawo ma duniya gaba ɗaya. Ai da kafiran nan suka yi ƙofar rago da aka fara casa musulmi, aka yi ta kashe musulmi, ko da aka rubuto a ranar ne shaitan ya fitar da wasiƙan cewa Annabi Muhammadu an kashe shi. Bala sai da ya faɗa gaba ɗaya malam, gaba ɗaya jiki ya yi sanyi. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kai ne ya faɗa cikin wani rami, jini yana ɗibansa a cikin wannan rami. Sai da aka samu wani kakkarfa cikin sahabbai ana ce masa Abu Dujana da Sa'ad bin Abi Waqas. To waɗannan mutanen, Abu Dujana shine ya je ya kihu akan rami, duk kibiyan da ake harbo Annabi ta yi ta tsayawa kan gadon bayan shi, ya yarda da wannan. Haka nan suka tallaba Sa'ad bin Abi Waqas ya kinkimo Annabi ya dora shi akan kafaɗansa da hannu ɗaya, ɗayan kuma ya riƙe kibiya haka yana ta harbin kafaɗar Annabi, yana ta masa fidaka abi wa ummi. Haka aka ci gaba da tafiya, ga jini na ɗiban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaki, ga sahabbai ana ta mutuwa. Wasu sahabbai suna nan ƙasan Uhudu, kawai sai ga Anas ibn Nadar yana tsaye, sai ga wasu sahabbai sun zo, aka ce, a ku ba ku san abin da ake ciki ba? Ce ba mu sani ba. Ala tadri anna Muhammadun qad qutil? An kashe Annabi, an kashe ma'aiki. To mu yanzu me za mu yi da wannan yaƙin? Kaga a nan akwai masu sa shakka ma musulmi. Anas bin Nadar Da sauran manyan sahabbai irin su Sa'ad bin Abi Waqas, su Abu Sa'id al-Khudri. Sai Anas bin Nadarin ya ce a an kashe Annabi, ya ce an kashe Annabi, sai ce ma tantaziruna, ma tantaziruna bil hayati ba'dahu? To kuma za ku yi da rayuwa bayan manzon Allah? Duniya wani daɗi take da shi ba Annabi a cikin ta? Yace fa qumu fa mutu ala ma mata alaihi, ku tashi kawai mu shiga. An ce sun danna sama da su ɗari, ba wanda ya fito, duk sun mutu. Shi wannan Anas bin Nadar din ma da kyar wata ƴan uwa ne ta iya gane tafin hannunsa saboda ruwan kibiya da saran maki. Gaba ɗaya sun yi shahada. Da haka za a nuna maka shahada ne wuri wuri wuri. Wannan waƙi'an da ta faru, me ya kawo ta? Shine saba ma Annabi, ba na rana ɗaya ba, na lokaci ɗaya. Gangaro wannan kawai da suka yi cewa ko an ci nasara ko ba a ci nasara kar ku gangaro. To idan muka tsaya muka diba fikihun wannan hadisi a yau, waɗannan sahabbai ne ba, kuma sahabban na Annabi Muhammadu, kuma suna tare da shi, suka saba umarnin Annabi ƙwaya ɗaya, Allah ya musu irin wannan jarabawa. To mu kuma a yau me zai hana mu samu kanmu cikin balbalin bala'i? So nawa muka saba wa Annabi? Tawalat wasayu salihin fa kulluhum shifa'un, sai dai walakin nan nufus ta abati. An maka wa'azi da Qur'ani baka ji ba, an maka da hadisi baka ji ba, an yi a gidanku baka ji ba, an yi a ko ina gashi, sai dai walakin nan nufus ta abati, zuciyar ta ki karɓa. To za ka ba aka ce huwa bi khairin kama tuhibbi, yana cikin alkhairi kamar yadda kike so. Da ta kalli fuskan Annabi ta ce masa kullu musibatin ba'daka tala, duk wata musiba da za ta same mu, wallahi in kai ka fita, ce ta ce wannan musiba ce ta sauka. Ka ji yadda sahabbai suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a da biyayya. An kashe mata kaza, an kashe kaza, ƴaƴanta shida, ga babanta, ga ƴan uwanta. Ta ce wallahi kullu musibatin ba'd, in kai ka fita, ce wannan ba komai. Kaga wannan tsaban soyayya ne da natsuwa. Haka in ka koma hadisin a'ama, hadisin makaho wanda Abu Dauda ya rawaito shi. Wani makaho ne yana da mata, kuma yana da iya guda biyu da wannan mata, kuma wannan matan ita ce rufin asirinsa gaba ɗaya a duniya. Ita ke nemo mai abinci, ita ke komai. Amma abin mamaki, matan nan duk ya dawo daga majalisar Annabi sai ta suka ita, ta faɗin maganganu kan Annabi marasa daɗi. Ka dawo daga wurin kaza, ka yayi mata kan dako, yayi yayi, matan nan take bari. To me ya faru? Ai ranar ya dawo da daddare, ta hauko abin da ta saba. Ai nan take wannan makaho ya tashi ya riƙe ta, ya samu gatari ya daka mata gatari, sai ta faɗi ta mutu. Bayan ta gama ture-ture, ya jawo gawan ta ya wurgar a bakin hanya. Safiya ta sai aka tashi da gawan mace. Ya ce kai ka kashe ta? Ya ce ni na kashe ta. Me ya faru? Ya ce Rasulullah, kullum ba ta da aiki sai zagin. Na yi mata nasiha, na yi a ɓoye, na yi a kaikaice. Ya ce amma babu abin da ya rabu, kullum sai ƙarawa ta. Ce shi ne yau na ɗauki gatari na daka mata gatari na kashe. Sai Annabi ya ce fashhadu ya jama'atal muslimina anna damaha qad dhahabat hada. Annabi ya ce jama'a ku tabbata wannan matan jinin ta ya tafi a banza, jini ya tafi a banza. Kadi ba kaga ya yadda ya rayu shi kai, duk kulan da take masa da komi, in dai za a taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya haƙura da wannan abin ko menene shi. Wannan fa shine hakikanin soyayya da ƙwarai. Wani daga cikin sahabbai yake cewa da ya musulunta, ya ce ni fa na shiga gidan sarakuna, manyan sarakuna, sarkin Kaisar, sarkin Rum, sarkin Kisra, sarki ina. Ya ce wallahi ban taɓa ganin ɗan adam wanda jama'a ke suke mai biyayya kamar manzon Allah. Ya ce in yayi alwala sai su tsaya suna rige-rige wajen samun ruwan alwalan nasa. In yayi aski sai ka isko ana ta rijidda, kowa so yake samu gashi ko ƙwaya ɗaya ne gashin kan manzon Allah dan ya samu wannan alfaru tare da shi. Har ta kai ga sahabbai suna wasiya in za su mutunce gashin nan na wani annabi, Allah in an yi mun wanka a likafani a sa mun shi cikin likafani na in tafi da shi kabari. Soyayya ne wannan ko kiyayya? Soyayya ce. To kaga a nan su son su da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maganar so ba ne na wasa. To duk mu ajiye wannan, sai mu kara dawo mu kalla. Suna zaune a garin Makka, aka ce Annabi ya bar Makka. Haka suka fito, arzikinsu, iyalansu, duk abin da suka mallaka, sai dai ka fito daga kai sai su turan sa. Kuma duk da haka ana ta binka, wani tsakar dare zai fito saboda me? Kawai ya je ya cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajahadu ma'ahu wa hajaru ma'ahu, a menene? Wajahadu Wa hajaru wa lahu awaw wa qadasu wa bayyanu al-farda wal masnuna wa atasabu lillahi wa atasamu billahi fantasabu. Su ne suka bar gidansu, suka bar gonakinsu da iyalansu da arzikinsu dan ɗaya su je Madina su samu Annabi su rabanta da shi. Wannan wallahi ba karamar soyayya bace za ta sa, ba karamar soyayya bace za ta sa a maka wannan. To waɗannan bayan Allah su kan fa sun rabanta kasancewansu ga su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma irin ƙoƙari da biyayya da suka yi ta. To a yau wane ne abin tausayi? Kai ne abin tausayi. Saboda me? Kai yanzu ya kamata ka fara kallon matsayinka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai wace gudunmawa ka taɓa bashi? Me kake da shi a ƙasa wanda kake ganin tabbatacce ka ɗauki abu? Aiki ne mai wahala. Sannan sai mu dawo kan ƙasa kuma tabi'ai da tabi'i tabi'i da sauransu. Idan muka ɗauko wannan, to al'amarin kuma zai ƙara rikitar da kai game da girmamawansu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ɗauko Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya ƙare da shi. Kadiba ka ga Imamu Malik, duniya ta shaide shi cewa masoyin Annabi ne bila bila ba ƙarya. Imamu Malik masoyin Annabi ne ne yankan shakku wallahi. Shine ya kai matsayin da yana karantar da mutane hadisin Annabi, kunama ta mai harbi 16 bai motsa. Ko da aka diba, kunama har ta mutu da kanta. Aka ce, me yasa ka bari ba ka dan motsa ko ka mana ishara mu zo mu kashe? Ce in na yi haka ban girmama manzon Allah. Allah ka ɗauko wannan ka ɗora akan sikeli ka haɗa kanka da shi. Kai fa yanzu sauro ne zai taɓa ka, Allah su fika angon ku duk sai ya ɗauka fa yau sauro na yawa. Amma kuma shi ke haɗa kansa da wancan. Ya za ka yi ka haɗa kanka da hadarin duniya da lahira? Eh, wanda harafar zamanu da ya atiyan na bimithlihi kafir ya nuna kai ya zamanu wa adli. Zamani ma in ya ce zai kawo maka irin su Imam Malik, sai ka ce zamani kai ka fara. Irin su Imam Malik nadiran ne, ba safai zamani yake iya kawo su. Kama ga wani yana ganin zai iya haɗa kafaɗansa da Imam Malik, kaga wannan ya rubuta kansa. Ai alfadlu lil mutaqaddim. To wata rana ake tambayin Imamu Malik, muna zaune da kai lami lafiya, da an maka magana Annabi sai ka fita hayacinka. Ya ce ai kuma ba ku san shi ba ne. Ya ce mu mun zauna da wanda suka san manzon Allah, ita Imamu Malik. Ya ce akwai Abdullahi ibn Munkadir. Abdullahi ibn Munkadir ya ce mutum ne mai son wasa da jama'a. Ya ce amma da an yi mai magana Annabi, ya ce ya fita hayacinsa kenan, ba a sake samun wasu tsawon kwanaki, tsawon kwanaki ba a sake samun. Kaga tafiya ta yi nisa. To waɗanda suka san alfalu soyayyar Annabi sallallahu da kuma ribar da ake samu, su sun san al'amarin, al'amari ne kawai sirrin Allah ne a ciki, sirrin Allah ne a ciki. Shi yasa har gobe har jibi, tunda Allah ya halicci duniya, ba a samu wani mahaluki wanda yana raye da bayan bai raye kullum dan adam yake tururuwa a gidansa kamar Annabi Muhammadu. Ba a yi ba, kuma wallahi ba za a yi. To wannan Annabi din sallallahu alaihi wasallam, babban sirrin da ya kamata mu ɗauka a ciki shine, na farko dai wakilin Allah ne a cikin mu. Allah ne ya aminta ya turo mana shi a madadin wakilinsa. Kuma da Allah ya turo mana shi, shi kuma ya zo ya gaya mana abin da Allah yake so, ya shimfiɗa mana duk wasu dokoki na Ubangiji. Bai kalli matsayin da yake da shi a wurin Allah da kuma wurin mutane ba. A'a, in an tashi yin wani aiki sai ka isko gaba gaba yake. Wata ran sai aka ji wani ƙara a Madina, kowa ya fara ɗebo karkuna ana ɗaurawa da takuba da kaza, ana ta shirye shirye. Suna fitowa kofan gidajen su sai aka ga manzon Allah har ya dawo. Yace har na kai ƙarshen matsalan, kowa ya koma gida. Ka ji shugaba, haka ake so shugaba ya zama jari, shugaba ya zama jari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk waɗannan matsayin da Allah ya masa, Allah ya ba shi shugaban na farko da na ƙarshe. Allah ya mai matsayin da bai taɓa yi ma wani mahaluki ba. Ta kai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam, lokacin da za a yi Isra'i da Mi'raji, sai ga su a masallaci da yake saman bakwai wanda ake kasa Baitul Ma'mur. Sai ga wani mala'ika ya buɗe masallacin ya yi kiran sallah. Rabin mala'ikan raba, rabi kuma haske. Bayan ya gama kiran sallah sai manzo Allah ya ce, Jibrilu, wancan waye? Ya ce, ya Rasulullah, wallahi ban san shi ba sai yau albarkacin ka na kai shi.
Allahu Akbar.
Ban taɓa sanin ma da shi ko ba shine shugaban mala'iku gaba ɗaya. Ya ce.
Sai yau ni ma albarkacin ka da taba ganin kadi ba haka wannan. To amma duk wannan matsayin na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mana tawadu a cikin rayuwa. Jama'a yadkhuluna fi dinillahi afwaja, al'umma suna ta shigowa addinin musulunci jama'a jama'a. Ana zaune kai sai manzo Allah ya ce musu, to ya kamata a yanzu a ce muna da wani tsari wanda za mu ilam bi dukhuli waqti salat, a ce mun fitar da wani lokaci da za a gano lokacin sallah ya. Amma ina tambayan ku, me shawara? Gashi fa ya je Isra'i da Mi'raji, ya ga yadda ake kiran sallah, amma Ubangiji ya umurce shawar fi amrika lil ladina yakhshawna Allah ta'ala. In za ka yi abu, kai shawara da mutane. Shi yasa yake saukar da wannan. Sai ya kira su, ya ce, to me ya kamata? Kawai sai wasu sahabbai suka ce, to mu shawarar da muke bayarwa, in lokacin sallah yayi, a ɗauko ganga kiɗa, a yi ta buga ganga, ana yawo da shi har mutane in sun ji ƙarar wannan ganga, to sai a gano lokacin sallah yayi. Annabi ya ce, to mun ji naka, mun gode. Kai kuma ba? Ya ce, ni kuma a zanke buga gidigo, wannan ƙarfen na coci. Annabi ya ce, kai ma mun gode. Kai ba? Ce, ni kuma ina ba da shawara a ɗebo icce a hura wuta, duk inda gari suka hango hayaki, to an gano lokacin sallah ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kai ma mun gode. Aka tashi dai ba kai ƙarshen matsala ba. Dare na yi, sahabai an kwanta bacci, sama da mutum 30 da wani abu suka yi mafarkin kiran sallah, sama da mutum 30 da wani abu. Amma wanda Allah ya kaddarci za a samu nasa shine aka rawaito mana. Manzo Allah yana da wata ɗabi'a da al'adansa, in an zo sallan asuba, bayan an yi raka'atai da fajr, kafin a tada sallar asuba sai ya gaggaisa da mutane, sai ya ce da jama'ansa, ko akwai wanda ya mafarki mu fassara masa, ko akwai wanda yake neman buƙata mu taimake shi, ko akwai mai marar lafiya mu je mu gaida shi, ko akwai wanda aka masa rasuwa mai ta'aziyya. To rana an yayi haka sai yake cewa, ko akwai wanda ya mafarki mu fassara mai? Sai Abdullahi bin Zaid sai ta Rasulullahi, ni na yi mafarki. Yace, mafarki mai kai? Yace, kiran sallah. Sai Annabi ya ce, yi kiran sallah mu. Kawai sai fara kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, har ƙarshen kiran sallah ba tsayawa. Annabi sallallahu alaihi ya ce, wannan kiran sallah naka yayi daidai, kuma wannan shine zaɓin da Allah ya mana. Ya ce, amma ba kai ka cancanta da kiran sallah. Shikenan Annabi yake cewa akwai wani mutum yana da himma amma bai musulunta ba. Annabi ya ce mu mai addu'a, ana ce masa Abu Mahzurata. Addu'a Annabi kafin ma yayi Allah ya karɓa. Kawai sai aka yi addu'a ma Abu Mahzurata. Ana ma Abu Mahzurata addu'a, safiya na yi kawai sai gashi ya zo ya musulunta. Da aka gaya mai musulunci da ka'idojin musulunci, zai juya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ga wani aiki da muke so mu ba. Ya ce, menene? Ya ce, kiran sallah. Sai ce, Rasulullah, a yi kiran sallah in ji. Aka nakalta mai kiran sallah daga farko har ƙarshe, ba tsayawa, tafiya kawai ake yi da fatan wahida. Lokacin sallah azhar yayi. Wannan shine farkon kiran sallah a duniya. Tunda Allah ya shimfiɗa duniya ba a taɓa yin kiran sallah ba sai shi wannan Abu Mahzura shine farko. Ya zo zai yi kiran sallah, ya ɗaga murya a bakin masallaci ya ce, Allahu akbar, Allahu akbar. Kawai sai ga malam mutane suna cikin farko, la wallahi wani ne ya musulunta, la wallahi. Shi kuma da ya ga hadda abokan suna zuwa, sai kunya ta kama, sai ce, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammad. Manzo Allah yana cikin gida, da ya ji murya ta ya kasa, sai ya gobe fito. Yana fitowa sai kama gashin Abu Mahzura sai ce, irfa sautika kama rafa sautika awwal, daga muryarka kamar yadda kai da farko. Sai ce, ashhadu an la ilaha illallah. Daga nan sai sunna ta tabbata. Kuma cikin Sahih Muslim za ku ga wannan hadisi, hadisi ne tabbatacce. Daga nan kiran sallah sai ya ci gaba da tafiya. Kaga a nan ku duba ku ga tawazu irin na manzon Allah. Yanzu mu ya zai a ce ka san abu, a zo a yi ta tambaya, za ka ga wani ma bai sani ba ma yana kirkiro ƙarya ya faɗi. To amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa yadda ake kiran sallah da komi, amma bai taɓa ce musu kala, umarnin Allah yake bi. Allah ya ƙara tsira da aminci. To wannan kiran sallah shine ya ci gaba da tafiya har ila yau na. Ana nan wata rana Bilal ya kiran sallah da la'asar, kawai sai ya kaddara yau Annabi yana cikin gida kamar ya kwanta. Da la'asar kawai sai as-salatu, as-salatu khairun minan nawm, As-salatu khairun minan nawmi. Sai manzo Allah ya fito, sai ce wannan as-salatu da kai Bilal yayi daidai, amma ij'alha fi nida'i subh li anna waqt al-asr laysa bi waqtin nawm. A mai da shi lokacin asuba, wannan ba lokacin bacci ba ne. Shi ma daga nan sai aka ci gaba da wannan sunna ta tabbata. An gane wannan? To kun ga wannan ga kiran sallah ya zo ilaka. Ko yaushe abu ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma masu hankali sai su miƙa abin ga malamai masana Annabi. To ya za a yi mu tantance shi wannan kiran sallah? Sai ka tambayi su Imamu Malik, su ne fuqaha'ul umma. To sai su ce maka kiran sallah ya kasu kashi biyar. Akwai kiran sallah na farilla, akwai na sunna, akwai na mustahabbi, akwai na makaruhi, akwai na haram. Kiran sallah na wajibi shine jama'atun talabat gaira, jama'an da take neman watanta. Duk jama'an da in ba a yi kiran sallah ba, su ba su san lokacin sallah ya ba, to wannan jama'a wajibi ne a yi musu kiran sallah. Kiran sallah na sunna shine kiran sallan da ake yi in liman ya shigo minbar, ya hau minbari ranar Juma'a kafin a tada sallah, kafin a fara huɗuba. Wannan kiran sallah sunna ne, domin me? Ko da za a yi kiran sallah ba wani abu da ake jira, don jama'a su riga sun zo. To wannan kiran sallah saboda zaman sa sunna shikenan. Kiran sallah na mustahabbi shine idan lokacin sallah ya maka, kana gona ko kana kan hanya, to an so mutum in yayi alwala, ko kai ɗaya ne, ka ɗaga murya kai kiran sallah. Annabi ya ce nan kasan da ka taka sai ya shaidi kai musulmi ne ranar kiyama. Iccen da ya ji muryan, hatta al'azamilatu wal amkina, annabi ya ce da zamanin da kai kiran sallan, da wurin da kai kiran sallan, da duk abin da ya ji muryan, sai ya ba da shaidar tabbas kai musulmi ne ranar kiyama. Shine hadisin Abu Sa'id. Abu Sa'id wani sahabi ne wanda yake yawan son zama ƙauyuka da kuma yawan son kiwon dabbobi. Sai Annabi ya ce da shi: "Ya Aba Sa'id, inni ra'aytuka tuhibbul ghanam aw al-badiya, fa idza kunta fi ghanamika aw al-badiya fa'adhdhin." Har ƙarshen hadisi. Yace kai Abu Sa'id, na kana son zama ƙauye, na kana son kiwon dabbobi, to duk lokacin da ka zama kana wajen gari ba cikin jama'a ba, in za ka yi sallah ka zinki kiran sallah, za ka samu wannan kiran sallah ne na mustahabi, an so haka kenan. Sai kiran sallah na makaruhi. A ce yanzu mun yi sallar isha'i a nan, kawai sai ga baki sun zo daga wani gari, suka ce ai suna tare da limamin su da ladanin za su yi sallar isha'i yanzu. Kawai sai aka ce to ladan a mana kiran sallah. To wannan kiran sallah da kuka yi bai da amfani, suna ne makaruhi, da yi ne da bari ne duk ɗaya. Da me amfani kiran sallah a yanzu na isha'i? Ai an gama sallar isha'i. Shine na makaruhi. Kiran sallah na haramun shine kiran sallar mace, da anna sautaha auratun wa fitnatun lirrijal. Muryar mace al'aura ce, kuma ita kanta fitina ce ga mazaje. Da haka bai halatta mace ta yi kiran sallah. To ala ayi hal, sai Imamu Malik, Allah ya musu rahama, duk kalma ɗaya ta zo za su kece ta su ta gaya maka cewa shi mai kiran sallah ana so, akwai babi guda na mai kiran sallah. Ana son mai kiran sallah ya zama namiji ne, ya zama baligi ne, ya zama ya kiran sallah da alwala, ya zama yana da murya, ya zama arifan bil auqat, ya san lokaci, ya san ana gane lokaci da mushahada, ya san ana gane lokaci da takalida, ya san ana gane lokaci da kiyasi, ya san ana gane lokaci da ijtihadi. Wannan duk mai kiran sallah ba a tambaye shi cewa ƙarfe 2:30, a ƙarfe 2:30, yau aka ƙarfe 2:30? Ai karatu ake so ka je kai ka gano lokaci. An yi lokacin da ba ƙarfe, da me ake gane lokaci? To wannan aikin da ka ɗaukan magana dole ne ka je ka nemi masana su gaya maka. Dan za a iya wayewa taran ba ta agogon yayi sanyi, to ina ƙarfe 2:30 kuma ba? Yanzu ana so ka yi amfani da ilimin. An fahimta? To duk aikin da za mu yi ana so a ɗora mu akan ilimi. To shine zaka ga su waɗannan fuqaha, Allah ya ƙara musu yadda, duk abin da ya zo daga Annabi sai sun kalilece mana shi. Shi Annabi wakilin Allah ne a cikin mu, su kuma sahabbai da sauran malamai magabata su kuma wakilan Annabi Muhammadu ne a cikin mu. Lokacin da Annabi zai ce kaza, ni ko kai ba dole mu iya hararo hakikanin abin da Annabi ya faɗi. Amma duk mai son ya tambayi labarin wuta ya tambayi tsire. Tsire ya fi kowa ba da labarin wuta, dan shi gaba da gaba yake da wuta. In kana son ka san Annabi, to tambayi na kusa da shi. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, dan fa kullu qarinin bil maqarin yaqtadi. To waɗannan bayin Allah su suke, idan Allah ya ce ayi kaza, to dole sai mu tuntuɓi Annabi. Allah ya ce as-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Barawo namiji da barauniya mace in sun yi sata.
Hannayensu. Wannan an ce sata, ko da wannan biron ka ɗauka sunansa sata, in dai ba naka ba. Sai muka tambayi manzon Allah, sai ce a iqta'u fi rubu dinar wala taqta'u fi ma duna zalik. Satan sai ta kai rubu dinar. In ba ta kai rubu dinar ba, ba za a yanke hannu ba, sai dai a ladabtar da shi. Sai muka da muka kwankwasa wasu Imamu Malik, to mun ga an ce rubu dinar. Sai suka ce i to ko ya kai rubu dinar din kuma sai ya fita daga cikin hillu tukunna. Kamar yanzu nan cikin gidanka kawai sai aka samu ɓarawo ya ɗauko miliyan 1, amma yana nan bakin ƙofar nan, baka isa ka ci za a yanke mai hannu ba. Ai bai fita gidan ba, wataƙila gyara maka wajen ajiya ne. Kaga musulunci akwai wani asiri. To kaga a nan wajibi ne a kiyaye haka. To kaga in aka bi waɗannan sai a gano addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce wannan addini na ku addini ne mai sauƙi. Duk wanda kuka ga ya tsananta, to ku sa ido, shi ma abin ya gagare shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wakilin Allah a cikin mu. To saƙon da Allah ya bashi ya kawo mana, ya kawo ko bai kawo ba? Ya kawo, babu sauran magana. Don haka kafin ya kawo saƙon, sai da Allah yake so ya ƙara gaya mana wai waye shi. Shine faɗin Allah: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabi.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Barakallahu fik. Wannan aya ta suratu Ali Imran, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allah yake gaya mana: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyi. Kafin a zo duniya gaba ɗaya aka yi wannan waƙiya. Allah ne ya tara annabawa gaba ɗaya. Kamar yanzu duk wanda za a naɗa gwamna ko ɗan majalisa ko sanata da sauransu, ai ana rantsar da su ko? In musulmi ne a bashi Qur'ani, in Kirista ne a bashi Bible. To wannan rantsuwan da ake yi, Allah ya tattara annabawa gaba ɗaya, sai yake gaya musu cewa na zaɓe ku ku zama annabawa, amma ba ku sani filin ba naku ba ne, mai filin na nan tafe. Ku ce Ubangiji muna ji. Idan wannan mai filin ya bayyana kana annabi, me sunan kai? Ce wallahi sunan mu mataimakan wannan annabi. Bai fa zo ba, Allah yake tambayan matsayinsa a wurin. Idan ya zo ya same ka a lokacin ka, me sunan ka? Ce sunana mai taimaka masa. Allah ya ce kun aminta da ka? Suka ce wallahi Allah mu aminta. Sai Allah ya ce to ku tafi, na zama shaida, wanda duk yadda ya fita daga wannan ya jira faɗin mu da shi. Wannan da annabawa Allah yake, ba da gama garin mutane. An gane wannan? Wannan fa bai zo ba ake wannan magana. To kai kuma da ya zo ya isar da saƙon kikibinsa, me za ka ce ma Allah? Ya kamata kai ka tambayi kanka. Al'amarin ma'aikin Allah ba al'amari ba ne na wasa. Waɗannan saƙoni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar, ka diba ka ga har rashin lafiyansa na wafati da ya kwanta, bai da wani abu da yake tausaya ma irin al'umma. Yana wasiya cewa ku kiyaye haƙƙin mata da ƙananan yara, ku kiyaye haƙƙoƙa da ke tsakanin, kar wanda yake da ƙarfi ya zalunci mai ƙarfi. An fahimci wannan? Wannan wasiyoyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana domin yana tausaya mana ga irin yadda za mu tsinci kanmu bayan babu shi. To amma wani abin al'ajabi da za mu kalla, tun ba annabin na raye ake yaƙa addini har ya bar duniya ana ta yaƙa, har magana da ake ciki yau kuma har gobe za su ci gaba da yaƙa. Domin Allah ya gaya mana: latajidanna ashaddan nasu adawa.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Allah ya kawo lamul qasami da nunu tawkidi al mushaddada, ya ce Tajidanna, baka taɓa samu ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku. Baka taɓa samu waɗanda suke adawa da musulmi kamar Yahudawa da mushrikai. Waɗannan ƙiyayyensu da addinin musulunci da annabin musulunci abu ne a fili, ya fi rana lokacin 12 bayyana. To kuma wannan yaƙin da suke suna fito mana a hanyoyi mabambanta. Yanzu ko ka san ina son in shiga cikin abin kuma ina kallon lokaci, amma kaɗan daga cikin illolin da Yahudawa suka yi mana da makircin shine ɓangaren littattafai na addini. Sun shiga kowane irin saƙo. Wannan littafin na Alƙur'ani shine babban kundi, shine babban jigo, kuma shine ya dami kowa a faɗin duniya. Don haka sun yi, sun yi su shiga cikin Ƙur'ani. To kaga shi matsala, shi Ƙur'ani ma huribat qattu illa adamin harabi a adal aadi ilaiha. Baka yi ka canza kalma ɗaya ko harafi ba, wallahi sai Allah ya tona asirin. To da suka kasa kutsa mu Qur'ani saboda alƙawarin Allah ne, inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce mu muka saukar da wannan Alƙur'ani kuma mu muka yi alƙawarin tsare shi. Ya tsaro ko bai tsaro? Alƙur'ani ya tsaro. To amma kun san illolin da aka yi mana cikin littattafai? Al'amarin ya wuce tunani, ya wuce yadda duk za ka iya faɗi ko ka siffanta. Kasancewa yanzu lokaci yayi, za mu tsaya a nan. In Allah ya yarda gobe za mu ɗora akan wannan gaba kamar yadda muka ce a bayanin mu na wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu mun kammala wanki, yanzu za mu yi ɗauraya ne, sai a yayyafa kuma sai a zo a yi duba. Insha Allah, muna roƙon Allah ya samu dace. Kurakuran da muka yi Allah ya yafi mana, inda muka yi akan muwafaka Allah ya karɓa ya ba mu lada. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi fi duniya wal akhirah. Allah ka yayi mana dukkan damuwa. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka malam da alkhairi. To Allah ya ji kan magabata, ya ji kan iyaye. Kuma malam, barka da shan ruwa. Don Allah malam yana so a yi ƙarin bayani kan daren Lailatul Qadr.
Na'am. Kafin bayanin daren Lailatul Qadr, akwai wanda yake bayani akan haihuwa. Akwai bayan Allah da yawa da suke fama da wannan matsala ta haihuwa. To matsala ta haihuwa ba matsala bace mai nauyi a wurin Allah. Matsala ce da zaka mayar ma Allah da shi. Mun karanta kisan Annabi Zakariya. To akwai aya da yake cewa rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Wallahi mutane ala dubbai sun yi amfani da wannan aya kuma Allah ya saukar musu da nasara. Don haka wannan aya duk lokacin da kake buƙatar haihuwa, da macen da namijin, kowa ya binciki karanta ta, nan take Allah maɗaukin sarki zai kawo maka mafita. Akwai kissoshi da yawa ƙarƙashin wannan aya, ba mu da lokaci, amma dai za mu samu wani lokaci mu faɗa don a ƙara ma waɗanda suke neman haihuwa ƙarfin gwiwa. Al'amari ne wanda zai zo kuma ya wuce, wata ran ma sai abin ya zama kamar kana nema a rage maka 'ya'ya. To muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya yi mana damuwa. A magana akan daren Lailatul Qadari magana ce ita ma mai zaman kanta, amma dai abin da nake son mu dage shine mu yi ta kan ƙoƙarin neman ta. Annabi yana cewa iltamisuha fi ashril awaqi, ku zanki neman ta cikin daren 10 na ƙarshe, ku zanki neman ta cikin 10 na ƙarshe, ana sa ran a same ta. To malamai sun karkasa mana ita gida-gida, suka ce kalman Lailatul Qadar ta zo cikin Suratul Qadar din wuri uku. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun. To waɗannan Lailatul Qadr qadar in ka ɗauka za ka ga kowanne yana da harafi tara tara. To idan ka ɗauki harafi tara tara so uku ka haɗa zai baka nawa? 27. Suka ce tabbas Lailatul Qadr daren 27. Akwai malamai irin masana ilmul huruf su suka ba da wannan, kuma ana yin muwafaka akan abubuwan da suke faɗa, amma dai ba a fito karar aka ce Lailatul Qadr daren kaza ba ne. To muna roƙo Allah ya samu dace da ita, Allah ya mana muwafaka, kuma Allah ya saukar mana da ijaba cikin addu'o'in mu wanda muka yi da wanda muke. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma ya kamata mu dakata, abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah shi ƙara lafiya.
An siratu ai addu'a ko an daga daga wurin.
صلوا على النبي. كما صليت على